Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Cikin wani shiri na sake korar wasu ministoci, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara gudanar da wani taro na bin diddigin ayyukan makarraban gwamnatinsa domin tankaɗe waɗanda ba sa taka rawar gani. Tsohon shugaban marasa rinjaye na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, Honorable Kawu Sumaila, ya ce kowane irin gyara za a yi wa dokar zaɓe hakan ba zai sauya komai ba, muddin dai shugabanni ba su ji tsoron Allah wajen bawa talakawa muradin zukatansu ba. Tsohon shugaban hukumar nan ta anti-corruption Muhuyi Magaji Rimingado ya ce faifan bidiyon dala ya jefa rashin aminci da yarda a zukatan ƙungiyoyin da suke bada tallafi na ƙasashen ƙetare har suka ƙaurace wa jihar Kano. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isaac dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da taron kwanaki 2 domin yin duba ga ayyukan da ministocinsa ke yi, wanda hakan ya janyo fitar wani raɗe-raɗi da ake yi kan cewa yana shirin sake korar wasu daga cikin ministocin nasa ne waɗanda ba sa taɓuka abin a zo a gani. Wannan taro dai, kamar yadda sashen Hausa na BBC ya rawaito, yana samun halartar manyan ministocinsa da wasu manyan sakatarori na ma'aikatan gwamnatin tarayya, kuma ana gudanar da shi duk shekara domin yin tankaɗe da rairaya tare da auna irin rawar da kowace ma'aikata ta taka wajen aiwatar da manufofin gwamnati da kuma gano waɗanda suke zaman ɗumama kujera. A ranar 1 ga watan Satumba da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kori ministocinsa guda biyu da suka haɗa da na aikin gona Malam Sabo Nanono da kuma na lantarki Sale Mamman. Wanda wannan karo ma ake kyautata zaton cewa taron daidai yake da jarrabawar auna nagartar kowane minista domin sanin dacewar ci gaba da tafiya da shi ko akasin haka. Wannan zama dai yana zuwa ne a gabar da idan ba a manta ba al'umma daban-daban ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da yadda dala ke ci gaba da tashin goron zabi, kuma hakan ke ci gaba da janyo hauhawar farashin kayayyaki. Shin a irin wannan yanayi majalisar dokoki ta ƙasa ba ta da rawar takawa ne domin kawo maslaha da daidaito a rayuwar al'umma? Cikin wata tattaunawa da Khalid Shatima yi da wakilin ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo, Honorable Sani Ma'aruf Mai Waki, akwai gabar da muka ji yana faɗin hanyoyin da za a iya samun sauƙin rayuwa.
Abin da ya ja mana wannan hauhawar farashin ƙarfin shi ba dala ce, dala ce take tashi tashin goron zabi. Saboda haka shi ya kawo mana mu kuma ba a iya yin noman da zai iya karya komai ba. Yadda za a samu sauƙi shine gwamnati ta shigo ta tallafa, ta sai kayan abinci ta karyar da shi ga talakawa domin a samu sauƙi. Mu mun yi abin da muka yi, kuma shugaba Buhari ya ce zai duba wannan ɓangare, kuma muna sa rai zai duba wannan ɓangare saboda abin ya damu kowa, ya fara wuce gona da iri. Abin da ake magana kullum daga naira 1 yanzu ya koma naira 3, naira 4, kuma ya dage ya tsaya ya ki sakowa. Amma da yardar Allah muna sa rai wannan kasafi da aka jibgo shi mai yawa zai taimake mu gurin karya farashin kayan abinci da sauran wasu abubuwa ma na masarufi na rayuwa.
Akwai tanadin shigo da kayan abincin ne a karyar da shi ga talaka ko a'a akwai wata dabara a ciki da za a yi wajen tabbatar da wannan ƙudurin?
Ai shi ba sai ka shigo da abinci zaka karya ba, ka sai na ƙasar da aka noma mana. Iya wanda aka noma ma idan ka siya ka ba da shi a matsayin da ka ba da shi, ai za a samu wannan sauƙin.
Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake kenan, wakilin ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo a majalisar ƙasa. Su ma dai masu buƙata ta musamman, idan za a iya tunawa, sun daɗe suna yin koke kan matsalolinsu da yadda ake yi wa bukatunsu riƙon sakainar kashi, wanda a wannan lokaci bayan gabatar da wani ƙuduri a zauren majalisar ƙasa da ke neman a gina kwalejin masu buƙata ta musamman ɗin a birnin Kudu irin ta farko a nahiyar Arewa. Dan majalisar yankin na tarayya Honorable Magaji Da'u Aliyu yake gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sakamakon amincewa da wannan aiki da shigar da shi cikin kunshin kasafin kuɗi. Kowane dalili ya sanya Honorable gabatar da wancan ƙuduri?
Tun ran 5 ga watan Januwari 1977, lokacin da aka kenan Festac, a wani lokaci ina aji biyu kenan a secondary, aka yi wannan irin wannan makaranta a kudu, an yi ta a Oyo, ta Oyo State. Wannan abin yana damuna, suna amfana da taimako da gudunmawa da gwamnati da sauran ƙungiyoyi, mu kuma ko oho. Mu ma da mutanen da suke buƙata ta musamman, muna da makafi, muna da kurame, muna da guragu da kuma sauran al'umma za su yi irin wannan karatu. Wannan ya gani ya kamata in samo wa ɓangaren mu 'yan arewa irin wannan makaranta.
Alhamdulillah, yanzu an same ta a Birnin Kudu a cikin jihar Jigawa. Za ta amfani mutumin Kano, duk wanda yake arewa.
Wani na nufin kenan mutanenmu ne ko kuma jagororinmu ko wakilai ba sa hoɓɓasa, shi yasa ake barin mu a baya?
To akasari mutanen ba mu cika dubawa ba. Akwai wasu abubuwan wanda za a kan cewa ya kamata a raba daidai. Amma in an zo kanmu, lokacin da mu shugabanninmu suke mulki, saboda musulunci da al'ada sai kan cewa mu muna ƙoƙarin mu adalci mu raba daidai, amma su ba sa yi mana. Amfanin mu dama mu kenan yan majalisa mu sa ido akan irin wannan abubuwa, irin wannan kurakurai da aka yi a samu a gyara.
Honorable Magaji Dawo Aliyu kenan, wakilin ƙananan hukumomin Birnin Kudu da Buji a Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya. Da yake fannin hidimtawa jama'ar har da sama musu madogara, shi ma dai Honorable Aminu Suleiman Goro na Fage, mun ji wani taro da ya gudanar a ƙarshen makon jiya domin bayar da ofa ta aikin yi a wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya ga wasu daga cikin jama'ar yankin sa har su 16.
Yau cikin ikon Allah mutum 16 a nan za su kuma karɓar takardun fara aikinsu. Ga sunayen su har ma da mazaɓinsu, saboda wanda suke cewa watakila su ba sa gani ko ba sa ji sosai, bari mu faɗa su ji. Daga Fage C akwai Malam Lawan Musa Ataka, akwai Sala Haruna da Kwaciri, akwai Abubakar Sani daga Fage A, akwai Abubakar Idris Doctor Kwaciri, akwai Abdulrashid Manzo B2, akwai Abdullahi Ilyasu Fage B, akwai Nafi'u Rabiu Rijiyar Lemo, akwai Muhammad Kabiru 'yan mata Gabas, akwai Fatima Ibrahim Rijiyar Lemo, akwai Abubakar Zubairu Kwaciri, akwai Jamilu Sa'id Rijiyar Lemo, Malam Sagiru Hamisu wanda ya samu aiki a jami'ar Maiduguri. Honorable Daddauɗa domin ya miƙa masa takardarsa.
Honorable Aminu Suleiman Goro kenan, dan majalisar tarayya na Fage. Da yake a Fage muke na auna rawar da wakilai ke takawa, nan ma mun ji Hajiya Amina Kanti tana miƙa saƙon godiya ga nasu wakilin nata kai da Sumaila, Honorable Shamsuddin Dambazau, sakamakon irin hidimar da ta ce yana yi musu.
Domin mu Shamsi ɗa ne aifaffe, babu abin da za mu ce da shi, saboda mun yi ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Sumaila, ma'aifaffen Sumaila ne, babu abin da aka yi mana a cikin garin Sumaila. Amma daga zuwan Shamsi mun yi rusau, ya taimaka marasa ƙarfi. Gidana ya rushe, Shamsi ya ban kwano, ya ban siminti, ya ban manja, ya ban shinkafa, ya bani kusa, aka ce in je in ci da marayuna. Ita ta yi mai Sumaila da ta kai.
Kawai saboda an riga an baki wannan abun shikenan sai ki ce ke kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Idan kai sana'a baka ci riba ba, ai ba sana'a kai ba. Dan haka mu babu abin da zamu ce da Shamsi. Tattai tattai ya zame musu ciwon ido, sai haƙuri.
Wa ya zama wa ciwon ido?
Mukiyaman muna nan da su sako da lungo, babu kuma inna za su yi da Hensi Dambazau.
Bacin ana cewa baya iya sauke nauyin al'ummar da suka tura shi wancan zaure.
Mu babu abin da zamu ce da Hensi, sai dai mu ce Ubangiji Allah isaka masa, ya taimaka wa 'ya'yanmu da masu iyaye da marasa iyaye, hatta 'yan wancan fatin da suke wancan fatin su ma yanzu sun fara higowa suna cin albarkacin Shamsi Dambazau.
Ba wai ga iya Hajiya Amina Kanti kaɗai ba, su ma mutanen ƙaramar hukumar Gwale suna da nasu jawabin godiyar ga nasu ɗan majalisar na tarayya, wato Honorable Lawan Kyankyan, ta bakin matashi Faruk Bello. Sakamakon yadda shi ma ya ce wakilin nasu na sauke amanar wakilci.
Mun jima muna gaya wa mutane irin alkhairai na Honorable Lawan Abdullahi Kenken bisa tallafi da ya bayar, wanda aka koya wa matasa maza da mata aiki, aka koya musu sabulu, aka koya musu kawash, aka koya musu samosa, aka koya musu cincin, meat pie. Bayan gama wannan training din aka ba kowa certificate, sannan kuma aka ba su naira 50,000 50,000 ga kowane mutum ɗaya.
Dama abin da 'yan Gwale suke buƙata kenan.
Yanzu in ka ɗauko ɓangaren ƙaramar hukumar Ɗorayi, ƙaramar hukumar Ɗorayi an sa musu sola ta wuta guda 70, an musu sola na bohol. Mun je Kabuga mun kaddamar da titi wanda ya ɗauko daga kwanar Kabuga har ya bulle Tudun Yola. Honorable Kinkin ba iya kuduri ba kaɗai, ya samar wa da matasa ma aiki.
Samar da aiki shine kuduri.
Ya kai kuduri akan bayar da karatun yara na primary school kan yadda za a ba su tallafi. Ya kai kudirin yadda za a ɗauki samari matasa na ƙaramar hukumar Gwale aiki domin a taimaka musu.
Kalaman na matashi Faruk Bello na zuwa ne a gabar da muka ji suma wasu hadimai da suke tallafawa al'umma a nan Kanan na karɓar yabo daga wasu jama'a da kuma hadiman nasu. Cikinsu kuwa akwai AA Zaura da muka ji hadimin sa Dahiru Ahmad Mai Huddadu yana yin wasu kalamai a wajen saukar karatun Alƙur'ani a makarantar Abdulkadir Jiyali da ke Diga a yankin Gwale, tare da sadar da saƙon AA Zauren tallafin naira 200,000 ga Malam Naziru Datti ya Sayyadi.
Cika wannan alkawari da muka faɗa yanzu a gurin wannan sauka da za mu ba da gudunmawa lakadan ba ajalan ba ta ₦200,000 ga wannan makaranta ta Madrasatul Abdulkadir Jiyali wacce ta gabatar da sauka, wanda muka yi alkawarin za mu gabatar da gudunmawa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ba tare da an bi mu bashi ba. Muka matso wannan guri da mun da wannan kuɗi domin mu bayar da sunan Allah mai rama mai jin kai. Zan miƙawa yanda yake wakiltar mai girma gwamnan jihar Kano, domin shine SSA na mai girma gwamnan jihar Kano a ɓangaren harkar Islamiyu, domin shi ma ya miƙawa jagoran ilimi a ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Dr. Nazir Saidi, shi kuma Nazir Saidi ya miƙa shi da inda ya dace.
Ba wai ga iya Ɗahiru Ahmad Mai Huda da kaɗai ba, shi ma daraktan siyasar gidan AA Zauren Honorable Yahaya Adamu Garin Ali. Mun jiyo shi a gidan gajiyayyu da ke ƙaramar hukumar Wudil yana miƙa tallafin kayan abinci da kuɗin cefane da AA Zauren ɗin ya tallafa musu.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, cikin taimakon da yake yi da agazawa na ƙasa, ya ga ya dace ya taimaka wannan gida da kayan abinci. An ba da shinkafa buhu 2, da masara buhu 2, da gero buhu 2, da dawa buhu 2, da wake buhu 2, da jarkan mai 2, da buhun sukari, da kuma kuɗi ₦50,000 domin ci gaba da gudanar da taimako a wannan gida na 'yan uwanmu da Allah ya sa sake wannan gida na gajiyayyu. A madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura nake gabatar da wannan kayan abinci da kuma wannan kuɗi ₦50,000 ga shugaban wannan gida na gajiyayyu na mata da ke garin Wudil. Da fatan yadda ya ba su, Allah kai ya gaji da shi, Allah ya taimaka masa, Allah ya sa a mizani, Allah ya ba da ladan abin da aka yi.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, daraktan siyasar gidan AA Zaura a jihar Kano. Idan muka sake komawa kan tallafin zababbu kuwa, can ma daga karamar hukumar Kumbotso, mun ji sabon tallafin dogaro da kai karo na uku da shugaban karamar hukumar wato Honorable Hassan Garban Ƙauye yayi na mutane 1,003, har ma a lokacin Honorable yake bayyana irin ayyukan da yayi cikin watanni 7 da suka gabata.
Mun tanadi kuɗi naira miliyan 10, mun ɗebo mata da matasa, za mu ba su jari masu ƙananan sana'o'i na naira 10,000 goma. Mata mutum 600, matasa mutum 400. Ranke da idan kika daga kai za ki gano sababbin motoci guda bakwai dalla dalla irin wanda 'yan majalisar jiha da tarayya suke hawa. Muna da zarata sunansu 'yan bakon Baba Ganduje. Shi sa muka so wannan motoci guda bakwai, za ki ba su mukulli da hannunki, sun zama mallakin sa halak malak har abada. Akwai 'yan goman Baba Ganduje, ranke da na so musu babura lifan sababbi guda 10, za a baki mukullayensu, za ki danka wannan 'yan goman Baba Ganduje wannan babura. Akwai makarantu da muke ginawa a mazaɓu daban-daban a wannan ƙaramar hukuma saboda koyi da mai girma Kadimul Islama. Shi sa babu wata mazaɓa da mu kai wa yaƙi sai da komanda takarda don a gina mata makaranta, wanda komanda ya ɗauka ya kai baba, baba ya amince. Magana da nake miki, wasu tarewa kawai ya rage a yi.
Raba bakin Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa sai muka jiyo Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wato mai ɗakin gwamna da ta halarci wannan taro a matsayin baƙuwa ta musamman. Tana bayyana cewa tabbas wannan aiki da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotson yayi daidai yake da irin halayen mai girma gwamna.
Wannan ya nuna Honorable Hassan Garba Farawa Tanka ya yi koyi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tunaninsa shine ya zai ya taimaka wa al'umma. Wane tallafi ya kamata mu bayar yadda in Allah ya so ya yarda al'umma za su samu sauƙi? To wannan shine ayyuka da shugaban wannan karamar hukuma yake yi. Na ji daɗi da ya taɓo magana ta ilimi, gina azuzuwa ne, samar da kujeru ne saboda aiki, kalamai da ya yi da suka shafa harka ta ilimi, wato kalamai ne wanda suka zo daidai da abin da yake cikin zuciyar Kadimul Islam. Yanzu muna zaune, wannan bawan Allah na wannan karamar hukuma ya dinga faɗa ayyuka, wallahi sai na ji Allahu akbar. Wannan ya nuna mana gwamnan mu gwamnan adalci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba da wasa yake yi ba.
Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje kenan, mai ɗakin gwamnan Kano. Sai dai kuma duk da wannan ayyuka da ta goma shida suke tallafawa al'umma da su a yankin na Kumbotso dai, hakan bai hana su samun zaizayar magoya baya da suke ficewa daga wannan jam'iyya tasu ba. Domin tuni muka ji dan majalisar jiha da ke wakiltar Kumbotson, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, yana bayyana irin mutanen APC ɗin da suka karɓa da suka dawo gidan Kwankwasiya a jam'iyyar PDP.
Dawo wannan tsari namu da Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan mutane, ranka daɗe, mutane ne wanda kowa ya san su a cikin jam'iyyar APC, mutane wanda fitattu kuma sanannu a wannan ƙaramar hukuma a cikin wannan jam'iyya.
Ta APC yau ga shi rana ce wacce ta zo za mu karɓe su, za ka saka musu hula, sun dawo tutar PDP Kwankwasiya. Kaɗan daga cikin waɗannan mutane da suka dawo wannan dabu, akalla baka cikin sama sun 10,000. Kuma wannan kaɗan kenan daga cikin mutane mutum 2,000 da suka dawo wannan jam'iyya. Tarihi ne ke maimaita kansa a wannan karamar hukuma. In ban manta ba, 2007 mun zo mun shiga zaɓe lokacin garma 44, mu ne mutum na farko ko a jihar Kano da muka zama tilo muka kai da kujerar jam'iyyar PDP a faɗin jihar Kano.
Ko da Honorable ya kammala jawabi, sai muka ji guda cikin waɗanda suka sauya wannan sheƙa, Abubakar Sule, lakabin Alhaji Yaro, yana faɗin dalilai da suka sanya su sauya wannan sheƙa da rana tsaka.
A yau rana mun taso mun canja daga jam'iyya ta APC Gandujiya, mun dawo PDP tsagin Kwankwasiya. PDP! PDP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Allah ya samu iya riƙe amana.
Alhaji Abubakar Sule kenan, lakabin Alhaji Yaro, tsohon shugaban matasan APC aƙida na gaida a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kafin mu fita daga Kumbotsan, sai mun ɗauki kalaman Alaran Matukur Muhammad Ladan, wanda ya shigo yana yaba wa wata hadima a gidan Sanata Barau Jibrin, Hajiya Fatima Kumbotso, wato shugabar ƙungiyar Zugar Maliya a fannin mata, sakamakon yadda ya ce tana tallafawa rayuwar jama'a.
Wannan baiwa Allah ya kamata a jinjina mata. Mu mun je hakkun mun je mun ta tara mata bila adadin yadda take ta taimakon al'umma da kuɗinta da duk da komai nata. Ta ce ita ta wani abu saboda ta ji mai girma Barau Jibrin mai taimakon al'umma ya ƙara irin wani abu, tana jinjina mai 100% kuma za ta yi wannan ba dare ba rana. Allah ya saka mata haran. Kuma muna gira mai shi sanata a duba wannan baiwa Allah a ƙarfi tafiya ta sosai, jajarta ta ce gaskiya. Jihadi ne take a taƙaice gaskiya, musamman dan a ceto talakawa na jihar Kano daga wannan irin kunci da aka shiga. Mai girma gwamna, mai jan hankali musamman dan Allah dan Annabi a bar demokuraɗiyya ta aikinta, musamman ga 'yan takarkaru nan da ake za a tsaida mana. Mu duk namu ne, amma dan Allah dan Annabi a tsaida wanda zai kuma tausaya ma al'umma, wanda kuma al'umma suke so.
Alaran Matukur Muhammad Ladan. Daga ɓangaren 'yan kasuwa kuwa, mun ji shugaban ƙungiyar 'yan tebura na layin ta Ambu a kantin Kwari, ta ƙiyin lamun taƙa Muhammad Koki, na gode wa gwamnatin Ganduje bisa yadda take jibantar lamuran su 'yan kasuwa, tare kuma da fatan kada Allah ya sa ta tabar da su.
Mun wayi gari sakamakon cire court order da aka yi, ayyuka ya zo layin, an ɗebe teburan mu baki ɗaya. To shine muka zo mu yaba mai girma gwamna bisa ayyuka na alhairi da ya saba yi a wannan kantin Kwari, kasuwa mai albarka, da alkawarin da ya yi babu wani ɗan tebur mutum ɗaya da zai rasa wajen zamansa. To muke roƙo ga waɗannan shugabanni na KNUPDA, Ahmed Suleiman, Allah ya saka masa da alhairi, da Baffa Babba Dan Agundi, Allah ya saka musu da alhairi, jarumai ne su, jajirtattu, su yi ƙoƙari su ga sun cika alkawarin mai girma gwamna, kuma sun ɗau alkawarin cewa za su cika wannan alkawari na mai girma gwamna, za su tabbatar cewa kowane ɗan tebur ya samu waje a layin nan na ta'ambo. Duk wanda yake layi na ta'ammun Allah da zai samu wajen zamansa, domin a cikin mu akwai mai mata biyu, mata uku, wani 'ya'ya 10 kamar ni, wani 'ya'ya 15 da ma fiye da haka. To yau aka ce wanda sai ka fita zaka nemo abin da zaka kawo a ci a irin wannan hali da ake ciki, ka fita babu wajen nan, dole zaka firgita.
Matashi Taƙiyullah Muntaka Muhammad Koki, shugaban ƙungiyar 'yan tebura na layin ta Ambu a kasuwar kantin Kwari da ke Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga jin matsayin Honorable Kawu Sumaila a batun wanda yake goyon bayan takarar kujerar shugabancin jam'iyyar APC a matakin jihar Kano. Amma kafin nan, yanzu za mu je ga harabar wani taro da wani tsagi na ƙungiyar masoya Buhari zalla suka gudanar, har ma a wajen taron muka ji Abubakar Muhammad Inuwa Gwammaja na faɗin cewa su kam suna da fahimta tsakaninsa da gwamna Ganduje da wasu mukarrabai da suka yi wa Buharin hidima, saɓanin yadda ake hasashen cewa akwai matsala tsakanin 'yan Buharin da gwamnatin Kano.
Domin mu nuna godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam a bisa kamai da ya ba mu na supervisory councilors da advisors a ƙananan hukumomin mu 44, sannan kuma mu mika godiyarmu ga su jagororin mu, iyayen gidanmu Alhaji Bashir Ibrahim Gwammaja da kuma Alhaji Muhammad Sabo Nanono, tsohon minista na noma.
Wasu na ganin akwai rashin jituwa tsakanin magoya bayan shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai gashi kuma kun ce shi gwamna ya ba ku mukamai alhali ku daga gidan shugaban kasa kuke, ya abin yake?
To gaskiya wanda suke faɗa wannan abubuwan mu ba mu ma san su ba.
Dalili kuwa, mu dai mun san babu wata rigima, dan da akwai rigima mu kaga da ba zai ba mu ba. Sanan magana ta biyu, duk wanda ka je na faɗan waɗannan maganganun, to ka je ka kalle shi, dan zaman depo ne, ba dan Buhari ba ne. Amma cikakken dan Buhari, bari in giya ma, mu fa harkar nan fa ba wai dan a biya mu ma muka dinga yin ta ba. Asalin harkar nan fa mun yi ta ne domin dama a gina ƙasa, a taimaki ƙasa. Kowa ya san dan Buhari da aƙida ya shigo siyasa. Saboda haka kuma yanzu da muka samu wannan mukaman, kaga mu batun ma a ce wai baya yi da yan gidan Buhari, mu wannan maganar ma ba ta so ba.
Matashi Abubakar Muhammad Inuwa Gwammaja kenan, shugaban ƙungiyar ko'odinatocin Buhari na jihar Kano. Kuma kalaman nasa da suke zama ma'auni na gane inda jama'a suka sa gaba daga auna irin hidimar da 'yan siyasa ke musu. Suna shan fassara kala-kala daga wasu mahankalta a siyasar Najeriya. Wasu sukan ce amfanin siyasa riba, kamar yadda ake yin sallah domin lada. Babu yadda za a yi a ci ladan kuturu kuma a ce ba za a yi masa aski ba. To amma wannan tunani wasu na fassara shi da mutuwar zuciya ko kuma da rashin tsinkaye game da gobanmu. Tunda dai talaka zai karɓi kuɗi ko wani abin amfanin yau da kullum domin sarayar da 'yancinsa, musamman a lokacin zaɓe. Wannan batu da ma wasu manyan dalilai suna cikin sassa da ake shirin yi wa kwaskwarima a dokar zaɓe, kuma tuni majalisa ta yi nisa wajen yin aiki a kansu. Cikin sassan har wa yau akwai batun tilasta wa jam'iyyu cewa dole ne a riƙa yin zaɓen 'yan takara ƙarƙashin tsarin 'yan jam'iyya masu kati su tsaya ƙato bayan ƙato domin fitar da gwaninsu. Wanda wasu daga cikin mutanen ƙasa ke ganin cewa hakan zai taimaka gaya wajen kawo damar ɗora mai mulki kusa da jama'a ba tare da an yi musu cushe ba. A yayin da wasu kuma ke cewa babu abin da hakan zai haifar face sabuwar rigima da ba lallai a iya shawo kanta ba. To amma a wajen wasu daga cikin tsofaffin shugabannin majalisar kuma, wane irin tsari za a ɗauka na gudanar da zaɓe muddin shugabanni ba su sanya tsoron Allah a zuci wajen yi wa talaka adalci ta hanyar bashi abin da ya zaɓa ba, babu abin da zai sauya. Wannan batu dai yana cikin tattaunawar da muka yi da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wanda shine tsohon shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya.
Duk wanda maciji ya sara, in ya ga bakin tsimma sai ya gudu. Inda delegate za a yi zaɓe, na ga illarsa. In ma ba da kowa ne zai yi zaɓe, na ga illarsa. Abin da muke roƙo shine yaya mutane za su yadda cewa akwai wata rana za a tashe su, a gaya musu ayyukan da suka yi, a karanta musu shi, a kuma yi musu hukunci, wuta ko aljanna, kuma su yadda cewa ita wannan harkar siyasa ɗin Allah sai ya tambayi kowa abin da yake yi. Amma duk abin da majalisa ta yanke, direct ko indirect, da kati ko ba kati, ya yi daidai a wajena.
Ana ta kace kace batun shugabancin jam'iyya, honorable, wani ɓangare ya karkata?
Abdullahi Abbas. Haka ke so ko? Abdullahi Abbas nake so na faɗa. Ban kuma ce wanda sauran wanda suka fito ba su cancanta ba. Dukkaninsu sun kware, amma dai matsalar shine a tsarin mun ka kula, kowa ana bashi dama yayi tutam ɗin nan. Shi gwamna an bashi dama yayi tutam. Da yawa an basu dama sun yi tutam. Shi Abdullahi Abbas me yayi da ba za a
Honorable Abdullahi Abbas da kake maganan ka fi goyon baya, a ƙarƙashin jagorancinsa ne aka yi maka abin da har magoya bayan kama yanzu har yanzu da fushi a zuciyarsa na cewar ba a yi masa adalci ba, abubuwa sun lalace da kake koka da
So ka san a tsakaninmu kullun garin Allah ya waye karatu kake koya. Kuma mu wannan gwagwarmaya, abin da muka kulle a cikin zuciyarsu, ba wai sai na yi sanata ko sai na yi memba domin biyan buƙatar kaina, alkhairi ne a cikin zuciyarmu. Abin da ya fi damuna kawai shine yin daidai, ya za a yi daidai. Kowa na yi bitar rawar da ya taka a cikin abin da ya zo shi ya faru, tun daga kan Adams Oshiomhole har zuwa kan kowa. Kuma ba ni da wani abu a cikin zuciyata da nake kwana da kowa a cikin zuciyata.
To amma tun da su ne suka aikata abin da suka aikata har ya zama da haƙƙinka da na al'ummarka.
Shugabancin jam'iyya na ƙasa ya fi alhaki akan Abdullahi Abbas.
Wani fa sai ce ko buƙata aka kalla aka danna wancan laifin da aka.
Aunawa ake yi dama ɗan adam kullum, ka gane ko? Babu wani mutum wanda kashi 100 yake mutumin kirki. Kowa ana karɓar ɓangaren aikinsa a bashi. Duk mutum ya ce ana riƙar ɓangare na aikinsa, sauran ɓangaren a zubar. Ayyukan na kirki na shi Abdullahi na kalla, sauran da ba na kirki ba ne na rufe ido na.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin majalisar wakilai.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.